Na baya muka tsaya a kai, inda Allah yake mana bayani, wato Allah yake bayanin wato sunnarsa ta farkin Allah da yadda yake aiko annabawa da manzanni. Bayan Allah ya bayanin cewa manzanni da yake aikowa mutane ne, daga jinsin mutane yake aiko su, kuma yi bayanin cewa duk waɗanda aka aiko ɗin nan suna cin abinci, abin da yake nuna abin da bashariyarsu. To daga wannan bayani sai kuma Allah ya ce kuma waɗannan manzanni ba a tuna su ne wanda Allah ya gaskata musu alƙawarin da ya musu na halakar da waɗanda suke fito na fito da su, kuma Allah ya tsiratar da manzanninsa da waɗanda suka yi imani da tare da shi. To sai Allah kuma ya kuma ja hankali cewa ga su waɗanda ake karanta musu alƙur'ani, mutanen Makka, cewa wannan fa alƙur'ani shine ɗaukakarsu da ci da samu girma a duniya. Kuma kaga abin da ya faru kenan. To shine bayan wannan sai kuma Allah ya ce wa kam qasamna, karatu mu na yau, wa kam qasamna, da yawa, ko kuma kam nawa ne, nawa, kam nawa, ma'ana da yawa kenan, da yawa. Qasamna min qaryatin, Allah ce mun halakar da alƙaryatu, garuruwa da Allah ya halakar da ahalin wannan alƙaryatu. Kanat zalimata, saboda ta kasance tana mai zalunta, tana mai zalunci, tana mai kafircewa Allah, tana mai ƙaryata manzannin Allah. Allah ce da yawa daga cikin alƙaryatu mun halakar da su. Wannan bayani na cewa Allah ya halakar da alƙaryatu da dama, wannan bayani shi zo da yawa cikin Alƙur'ani. Ayoyi da dama Allah ya faɗa mana kam ahlakana qablakum wa kam ahlakana, kam ahlakana. Da yawa Allah yana faɗa mana. Yace da yawa mun halakar da su saboda sun kasance suna zalunta kansu. Zalunci ne shine ma'ana suna kafircewa Allah, suna ƙarfi manzannin Allah. Ita ma wannan tsoratarwa ne ga su waɗanda ake karanta musu Alƙur'ani cewa ba abin ba da ya samu waɗancan kuma zai same ku. Allah ce wa an sha'ana ba'daha qauman akharin, da muka halakar da su, an sha'ana sai muka halicci qauman akharina, wasu mutane daban, ba'daha bayan wannan alƙarya, bayan wannan alƙarya. Da Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu, Allah ya sai ya halicci wasu. Da ya halakar da Adawa sai ya samar da wasu. Ya halakar da Samudawa sai ya samar da wasu. Haka Allah yake yi. Allah ya ce in mun halakar sai kuma samar da wasu daban. To Allah fa sai bayanin lokacin da ake halakar da su ɗin nan me ke faruwa. Banda Alqur'ani ba mai iya faɗa maka irin wannan sura ta gaskiya. Labari ne wanda yake tabbatacce. Allah ce falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka fara jin azaban nan tamu, ma'ana lokacin da azabar ta zo suka fara jin ta a jikinsu, ta fara kama wannan, wannan ya faɗi, wancan ya faɗi, ko kuma suka fara ji a jikinsu alama kafin rai ya fita. To dukkaninsu abin da Allah kowanne a cikin sun fara jin wannan. Allah ce falan ma ahsu ba asana, lokacin da suka fara jin azaban. Wannan misali ya ishe maka Fir'auna ko shi ma da ya ji azabar zai dilmiya. Allah ce idahum minha yarkudu, idahum sai ga su yarkuduna, suna rugawa a guje, min ha suna guje wannan azabar ta. Lokacin da Allah yake haka abin ke faruwa, lokacin da azabar tana fara sauka sai ka gansu kuma yarkudun, suna tafiya a guje. Allah yake ba da labari domin mu ji kada wato kada lokaci ya gure wa bawa. Allah ce la tarkudu, sai mala'iku su ce da su la tarkudu, a kada ku ruga a guje mana, gudun me kuke yi? La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi, ku dawo zuwa abin da kuke jin daɗi a cikinsa, ku dawo zuwa ni'imominku waɗanda kuke jin daɗi kuke sharholiya, ku dawo mana. Wa masakinukum, ku dawo zuwa masaukanku, zuwa gidajenku, ina za ku je? Ku dawo mana. La'allakum tus'aluna, ku dawo ko za a tambaye ku wa me ke gudana ne, ku dawo mana. Haka mala'iku suke musu wannan, kama ake musu izgili, ake musu ba'a, kamar yadda suke wa annabawan Allah ba'a.
Ku dawo zuwa gare su, ku dawo zuwa gidajen ku mana. Allah ce qalu, a san da ake musu wannan izgilin ba abin da suke cewa, qalu, sai suka dinga cewa ya wailana, ya kai can mu, ya kai can mu, ya wayo Allah mu, inna kunna zalimina, haƙiƙa mun kasance masu zalunta, masu zalunci, ma'ana haƙiƙa mun kasance masu cutar kan nan namu, mun cuci kanmu yadda muka dinga ƙaryata saƙon Allah, mun cuci kanmu yadda muka dinga ƙaryata manzannin Allah. Haka suke cewa ya wailana. Wannan fa wata sura ce ta wasu waɗanda suka yi abin da bai kamata ba, Allah yake gaya mana. Kuma wannan ina ɗaya daga cikin wato gata da Alkur'ani yake mana. Ana cewa da kai in kai abu kaza, kaza ne zai faru, in kai abu kaza, kaza ne zai faru. Yanzu ne waɗannan labarin kafin su mutu ɗin ga abin da suka dinga faɗa. Duk taurin kai na Adawa, duk taurin kai na Samudawa, duk taurin kai na Fir'auna, irin waɗannan kalamai suka dinga faɗa cewa mun cuci kanmu, mun cuci kanmu. Allah ce fa ma zalat tilka da'awa, wato ikirarin su da wannan bai gushe ba, wannan kalma ita suke maimaitawa, ya kai can mu, mun cuci kanmu, kai can mu, mun cuci kanmu. Fa ma zalat, ba ta gushe ba wannan tilka da'awa, ba ta gushe ba, wannan shine ikirarin su, shi abin da suke maimaitawa, hatta ja'alnahu, har muka sanya su hasidan khamidin, wato girbabbu matattu. Suna ta faɗa wannan kalma, ina su ina faɗin la ilaha illallah, sai wayo Allah. Musulmi suna cewa wai, suna cewa kai can mu, kai can mu, kai can mu, mun zalunci kanmu, kai can mu, suna faɗa wannan, ana ta wannan ya mutu, wannan ya mutu, suna ta faɗa wannan kalma, ita ce kalmar da suke cikawa da ita, hatta ja'alnahum hasidan khamidin, saboda azaba. Wata kisa da nake ji, na ta faɗa a nan, take ban sha'awa, take nuna wa bawa yadda zai kuma zuwa ga Allah. Wanda ɗaya daga cikin malaman shana'i da ake na je na faɗa cewa wanda daga cikin malamansa ya siyi aku, tsuntsun aku, tunda ka san yadda yake maimaita kalma, sai ya koya masa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yace abin da ya koya masa saboda me isa shi a gidansa ya ta yin wannan kalma. Yace in yana yi, to je dinga tuna masa Allah, shi ma wataran yana yawan faɗarta, kuma yara suna yawan faɗarta. Sai ya koya masa aku la ilaha illallah, akwai haddace abu bai san kuma an shigo la ilaha illallah, la kalmatu taqwa. Akun yana yawan maimaita wannan kalma. Wata rana sai wani muzuru sai ya zo, kawai sai ya kashe wannan aku. To sai a ga malamin yana kuka. Sai ɗaliban suka ce, ya shek, wato sabo da akunka ne yasa kake kuka? Kamar suna ganin cewa za su kawo masa wata akun a koya mata irin wannan tasbihi. Sai ce wallahi ba ina kuka ne akan akuna ba. Ya ce wani abu nake tunani, nake roƙon Ubangiji kada Allah ya sa na yi irin abin da wannan akun ya yi. Ya ce akun nan kullum ba ko yaya wani abu ya faru sai ya kama la ilaha illallah. Amma lokacin da muzurun nan ya zo ina jiyo shi sai ya dinga ihu, sai ya manta da la ilaha illallah. Ya ce ina tsoron Ubangiji kada wani tsananin rayuwa ya zo mun na manta da la ilaha illallah. To shi abin da yake tsoro kenan. Ashe tsananin azaba da kuma firgici yana sa mutum wani lokacin ya manta da Allah. To shi abin da ya dinga tsoro kenan. Shi kawai izinin da yi kenan. Ya ce shi yasa nake yin kuka, cewa ina nuna, ina kuka, ina roƙon Ubangiji kada Allah ya sa abin da na gani na akun nan ya faru a kaina. Duk tsananin rayuwa kan na mance da Allah. Allah ce ba su gushe ba suna cewa wannan shine kalmar su har suka cika. Allah ya kiyashe mu. Allah ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda. To wa'azin Alqur'ani kenan. An gama maka wa'azi na tarihi, abubuwan da suka faru. Yanzu kuma za a yi maka wa'azi da abin da kake cikinsa kake gani. Shine sama da ƙasa da muke gani ba labari ake ba mu ba. Gashi muna kallon ta.
Tun da aka haife ka kake kallon sama, kuma ka san wasu sun riga ka duniya sun tafi sun barka. To wannan saman nan da wannan ƙasan nan, Allah yana yawan buga misalai da su. Tunda ka san cewa dai ko wannan ginin da ka gani na makarantar nan, wannan masallaci, gininsa kawai kai ka san akwai wanda ya yi shi, kuma ka san da manufar da aka yi shi. To ballantana sama da ƙasa, halittar sama, wanda Allah yana yawan faɗa kan cewa babu wani al'amudi wanda kuka gani ya liƙe sama. Shi kan zama zai baka mamaki. Duk yadda rufi ya kai kankanta sai an sa masa mai al'amudi, amma sama ba. Allah da iko. Shi na ce wa ma khalaqna sama, ba mu halicci sama ba, wal arda da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, la'ibina don wasa. Allah ce ba don wasa muka halice su ba. Me ma'ana ba don wasa ba? Ma'ana Allah ya halice su ba da manufa ba. Mutum ya ba manufa ya zama wasa kenan. To kuma Allah yana cewa mun halicci sama da ƙasa da manufa, ba mu halice su babu wata manufa ba. Manufa ko da Allah ya halicci sama da ƙasa, na farko domin su kasance dalilai ne da suke nuna ikon Allah, suke nuna samuwar Allah, cewa lalle sama da ƙasan nan akwai wanda ya yi su, akwai wanda ya gina ƙasan nan, saman nan akwai wanda ya gina ta. In dai za ka zo ka ce ka shiga ɗaki, ka shiga gida, ka ce gidan nan akwai wanda ya gina shi, to lalle sama akwai wanda ya gina ta. Kuma wanda ya gina ta ɗin nan ina nuni a bisa ikon nan nasa, ikonsa. To don nuni a bisa ikonsa. Sannan mutane su yi izina da wannan gina sammai da ƙasa ɗin da Allah ya su yi izina akan su san wanda ya yi, kuma su bauta wa wanda ya yi. Shi ne manufa ɗin. Daman ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sai dan abota musu. To da manufa Allah ya halitta. Shi ne Allah yake cewa ban mun halitta shi da manufa. Manufar dai shine a san wanda ya yi, a kuma bauta masa. Sai kuma Allah ya dawo magana akan waɗanda suke danganta Allah ga abin da bai kamaci Ubangiji ba, wanda suke danganta mace ga Allah, ko suke danganta ɗa ga Allah, ko suke danganta wani abin halitta da yake yi, da yake taimakon Allah, yake agaza wa Ubangiji. Domin mafiya yawan waɗanda suke bauta wani Allah suna bauta masa ne a matsayin waɗannan wai suna taimakon Allah ne. Shine kamar yadda mushrikan Laraba suke bauta wa gumaka, suna ganin wannan gumakan nan kamar su ne za su cece su a wajen Allah, su za su kusanta su da Allah, su za su tsarkake su a wajen Allah, wato kamar suna taimakawa Ubangiji kenan. Suke cewa ma abudana ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba ma bauta mai sai su kusantar da mu zuwa ga Allah. To duk waɗannan abubuwan Allah ya ce law aradna an nattakhidha lahwa. Allah ya ce da mun yi nufin mu riƙi wani abu mai shagaltarwa, wanda kamar yadda mahaluki dai mu muke roƙon ɗa, muke roƙon mace. To Ubangiji Allah subhanahu wata'ala raddi akan waɗanda suke cewa Allah ya riƙi irin waɗannan ɗa ko mace. Allah ce ai da mun da a ce wannan ana cewa a bisa ƙaddarawa ne, ba zai yiwu ba, amma da ma zai yiwu din to ba irin yadda ku kuke zato ba, ballantana ba zai yiwu din ba. Ma'ana da zai yiwu din to ba irin yadda kuke dangantawa Allah ba ne zai yiwu, akwai wanda ya fi wannan, ballantana ma ba zai ma yiwu din ba. To da a ce mun yi nufin mulki wato lahawan abu mai shagaltarwa, to lata khaznahu min ladunna, ai sai mu riƙa daga gurinmu ba daga gurin ku ba. Ma'ana akwai wasu ibadu, akwai wasu bayi wanda suke halittun sama, to da a nan za mu riƙa ba a gurin ku ba, da za mu riƙa ɗin. Tunda a nan a sama akwai hurul ini, to da Allah in ma zai riƙa ɗin, to ai ga hurul ini, ga mala'iku, ga halittu na Ubangiji. To Allah ce da ma za a riƙa, to da mun riƙa a wajenmu.
In kunna fa'ilina, in mu masu yin hakan ne, amma mu ba masu yin hakan ba ne ba. Allah ce bal ba haka nan ba, naqdhifu bil haqqi ala al batil, muna jefa gaskiya akan ƙarya, mana mu ɗauko gaskiya sai mu aika ta ta je ta samu ƙarya, fa yadmaquhu, sai wannan gaskiya ta rusa wannan ƙarya ta yi rugurugu da ita. E fa yadmaquhu fa idza huwa, sai kaga wannan ƙarya ta zama zahiqa, ta zama rusasshiya, ta zama ta lashe babu ita. Fanko haka muke ji Ubangiji. Wala kumul wailu, lalle tsananin azaba fa ya tabbata mimma tasifuna, daga abin da kuke siffanta Allah da shi, ake danganta Allah da abin da bai kamace shi ba. Allah kare mu.
Amin. Allah cikin malam.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
ولكم الويل مما تصفون.
ولكم الويل مما تصفون.
Amma kun yi Laraba.